Jama'a, kamar yadda na alkawarta muku, da misalin ƙarfe 8 daidai zan kawo muku voice note na wannan bawan Allah. Kamar yadda kuke kalla, wannan bawan Allah shi ake kira da Dr. Danjuma, kuma shine a matsayin private secretary na gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ku zo ku ji wasu kalamai na Allah wadai da yake. Ku zo ku ji tsantsar ƙiyayyar mutanen jihar Kano take ran wannan bawan Allah. Ku zo ku ji irin mummunan nufaƙar da wannan bawan Allah yake shirya al'ummar jihar Kano. Ku zo ku ji irin mummunan ta'annatin da suke ƙoƙarin su danna su jefo irin wannan masifar a cikin al'umma. Bari an samu ku saurara ku ji, gashi nan.
Sarkin yaƙi, barka da dare. Mun yi magana da mai martaba sarki, wanda ya ce tuntuɓe ka mu ƙarasa magana, wanda kai ma na san zai ma magana. Da haka shi sa ne magana cikin wannan group ɗin naku. Saboda duk wanda ya kamata a ce an sanar da shi domin ya ji abin da ake da shi a ƙasa. Wannan karan gaskiya sai an ɗauki matakin da ya dace ƙwarai da gaske. Domin muna so mu yi amfani da salo, ko in ce za mu ara hannu irin nasu, irin yadda suke mana, za mu yi ƙoƙari mu ga mu ƙaddamar musu. Domin gaskiya ba za mu bari wannan abin ya ci gaba tafiya haka ba. Mai girma gwamna ya nuna mana ɓacin ransa ƙwarai da gaske, kuma mun karɓa wannan laifin mu ne. Muna garin nan a ce za a dinga haɗa irin zanga-zanga da aka haɗa jiya a cikin gwamnatin nan, ba mu ɗauka irin matakin da ya dace. Ba za mu bar wannan abin ya ci gaba gaskiya. Kuma muna da masaniya wanda Baffa ɗan Ɗan Agundin nan shi ne yake ɗaukar nauyin irin wannan abubuwan da ake. Da haka wannan zai zo ƙarshe, ko in ce za mu ara hannu mu yi salo irin nasu. Mun samu masaniya cewa shi Aminu zai fita taro ko ƙaddamar da masallaci ne ko islamiyya nan ya kasa. Da haka muke so a shirya mutanen da duk ya dace. Za mu ba ku goyon baya, mu ma za mu shirya mutanen mu, za mu yi aiki tare da ku domin mu ga cewa an yi, a yi tabbatar da cewa an yi violence, duk abin da ya kamata a yi a wannan ranar, domin a nuna cewa shi CP, Commissioner of Police kenan, baya aikin da ya dace, yana ba su support, wanda kariya yake ba su, wanda duk kariyar da yake ba su bai hana cewa gashi tashin hankali da shi Aminu yake fitowa yake haddasawa ba. Abin ya muni, matuƙar muni. In ta kama a rasa rai a wannan rana, a yi duk abin da aka san cewa zai fito mana duniya cewa wannan abin da shi Aminu yake fitowa da kuma wanda goyon bayan da shi Commissioner of Police yake bashi, cewa abu ne da ke kawo tashin hankali a Kano. Za mu yi ƙoƙari mu gathering press da 'yan social media mu da kuma news da gidan jaridu za mu ɗauka za su wallafa, wanda muna so abin idan an tashi ranar Monday za mu fito da students wanda za su fito za su yi zanga-zanga domin nuna cewa babu tsaro a cikin jihar nan, kuma shi CP abin da mai girma gwamna ya faɗa a kansa gaskiya ne, ya kamata a ɗauke shi. Wanda mu wannan cin mutunci ne da cin fuska ne ga gwamnatin jihar Kano, wanda kuma ba za mu ƙara lamunta ba. Kuma ina so ka ƙara jan hankali ga mutanenmu. Ban sani ba matsalar daga ina take, da mun magana sai muga ta fita, ko a cikin hakimai ne ko kuma a cikin mutanenmu da muke magana da su. Da haka in wani sabon group ɗin ne za ku buɗe, ku buɗe kusa iya mutanen da kuka san cewa hakikanin masoyanmu ne, domin wanda za a yi aiki tare da su. Don wannan karan muna so abin ya fita ta yadda ko ina ya kamata a ce an ji shi.
Jama'a, wannan fa shine private secretary na gwamnan jihar Kano fa yake irin wannan kalaman. To akwai wasu abubuwa guda uku masu matuƙar muhimmanci da na san kun ji su a cikin wannan bayanin. Sun gama shiryawa, sun gama tsarawa kaf, sun tanadi 'yan daba za su zo su ƙaddamar wa mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero a yayin fitowarsa wajen zuwa taron buɗe masallaci. Za a zo a sassari mutane. A cikin maganganunsa za ku ji yana cewa in ta kama ma a rasa jini, a rasa rai, a rasa rai. Za ku ji a cikin maganganunsa suna cewa mun yi shiri sosai wajen zubar da jini da kuma yi wa mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado sharri. Jama'a, wai fa wayannan suke mulkin jihar Kano? Wayannan mutanen su ne wai suke buƙata a canja CP? A cikin maganganunsa za ku ji sun ce CP baya ba su haɗin kai wajen gabatar da irin wannan mummunan aikin ta'addancin. To wanda yake neman dalili ko kuma hujja ta canja CP da wannan gwamnati take buƙata, to a cikin wannan voice note ina ga an samu clarifying, ka gama samun hujjar ka da dalilin ka cewar mai girma CP ya dinga ba su haɗin kai suna gabatar da irin wannan mummunan aiki na ta'addanci. To ga wani sako mai muhimmanci. Billahi lazi ba za mu bar wannan abin ba. Na rantse da Allah ba za mu bar wannan abin ba. Za mu je mu shigar da report, za mu tura da report gurin shugaban DSS a Abuja ma na ƙasa ga baki ɗaya, shugaban DSS. Za mu tura wannan abin, za mu je mu shigar da ƙara a kai, tunda kun ce CP ma baya muku adalci. To wallahi wannan case ɗin sai an yi shi, sai mun shigar da ƙarar ku. Irin yadda kuke so ku kawo tashin tashina a Kano, irin yadda kuke so ku lahanta mutane a Kano, irin yadda kuke buƙatar a asarar jini da rayukan al'umma a jihar Kano, wallahi ba za mu ƙyale wannan ba. Daga Abuja za mu rubuta petition a kanku. Wallahi, wallahi azim za mu rubuta petition mu kai wa shugaban DSS na ƙasa domin a ɗauki mataki a kanku. Ba za mu zuba ido irin mutanen nan marasa daraja, marasa mutunci, irin waɗannan mutanen da suke kan wannan karagar mulkin, 'yan ta'adda. Wannan billahi azimu gwara Bello Turji da kai.
Saboda Bello Turji ya koma jeji yana aikin ta'addancinsa, kowa ya san lardinsa, ya san tsibirinsa, kuma kowa ya san inda suke gabatar da aikin ta'addanci. Amma ku da yake azzalumai ne, ga gwamnati a hannunku, ga iko a hannunku, wai kuma ku kuke ƙirƙira. Ku kun san me ake kira gwamnati kuwa? Daga cikin manya-manyan abubuwan da aka sharaɗanta wa gwamnati, wajibi ne ta kare dukiyar al'umma da rayukansu da mutuncinsu. Amma yau a ƙarƙashin gwamnati ku kuke iya tunzura matasa, kuke iya tunzura al'umma, kuke delegating ɗin mutane a zo ai balance, a zo ai rashin mutunci, a zo ai iskanci, a tumbele a jihar Kano. Wayannan mutanen kuma marasa daraja, marasa mutunci, marasa imani da tausayi a cikin zuciya, a ce za mu ɗaga muku kafa? Wallahi sai mun yi ƙarar ku har matakin inda za mu karɓi 'yancin mu. Sannan daga ƙarshe, bara in gaya muku wani abu, bara in ba da saƙo na masoya. Sarkin Dawaki Babba, kwamandan yaƙi jagayya, ya ce gobe idan Allah ya nuna mana a fito a tari Suleiman. Jama'ar jihar Kano, ku fito ku tari Ibrahim Dabo. Jama'a, ku zo ku ga Maje Karofi gobe da ƙarfin ikon Allah. Jama'a, ku zo ku ga Sarkin Kano Abbas gobe da ƙarfin ikon Allah. A zo a ga Abdullahi Bayero, a zo a ga Ado Bayero da ƙarfin ikon Allah, da izinin Allah. Duk wanda ya fasa fitowa ya tarewa sar mai martaba hanya, duk wanda ya fasa ta'addanci a gobe idan Allah ya nuna mata da ƙarfin ikon Allah, Allah ya tsine uwarsa, ba ma shi ba, uwarsa ma Allah ya tsine mata albarka in kun fasa. Gobe dan waliyin Allah zai je taro da ƙarfin ikon Allah. Jama'a, ku fito ku ga amintaccen Allah, aminin lahi, Sarkin Kano, mai jihar Kano, mai Kanawa da ƙarfin ikon Allah. Babu wani ɗan iska da ya isa ya tare, babu wani ɗan marasa kunya da zai zo yi wannan abin. Ai wanda Allah yake faɗa wallahi baya faɗa. Sarki ɗan sarki, jikan sarki, da ƙarfin ikon Allah. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya tsare ka. Mu tsariyar Ubangiji da kariyar Ubangiji kada muke jira, ba wai wani ɗan mata muke tunanin ko ya zo ya kaza da sauransu ba. Gobe a zo a ga mai martaba, gobe a fito a tari mai martaba, gobe a zo a raka mai martaba, a zo a mai da ɗan mai mai da gidan wani kango. Wannan saƙon na Sarkin Dawaki Babba ne, wanda duk ifasa fitowa, Allah Ubangiji ya tsine uwarsa albarka, kowaye shi, duk girmansa a jihar Kano, duk faɗinsa, duk takamarsa da isarsa, in ya fasa fitowa ya tada tarzoma, Allah ya tsine uwarsa, ubansa ya da kyancin uwarsa.